قليلا إنك من أصحاب النار.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza massal insana durrun, Allah ya ce idan cututtuka suka addabi ɗan adam, ya shiga matsatsi, ya shiga halin kakanikayi, da arabbahu, Allah ya ce ɗan adam sai ya kama roƙon ubangijinsa, muniban ilaihi, yana mai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na faɗan tsari da yanayin da ɗan adam yake rayuwa a kai. Galibin ɗan adam idan kaga yana alaƙa da Allah alaƙa mai kyau, to ya shiga matsala ne. Amma duk lokacin da ta warware mishi, al'amuransa suna tafiya yadda ya kamata, to ba safai ke so shari'a ta sa mishi baki a cikin harkokinsa ba. Wa idza massal insana durrun, Allah ya ce idan cututtuka suka addabi ɗan adam, suka shafi ɗan adam, da arabbahu muniban ilaihi, Allah ya ce sai ya kama roƙon ubangijinsa yana mai mai da al'amari zuwa ga Allah, ya sallama wa Allah, ya sallama wa Allah. Thumma idza khawwalahu ni'matan minhu, idan kuma Allah ya bashi wata ni'ima daga wajensa, ma'ana ya canza mishi wannan halin kakanikayi da yake ciki da wata ni'ima, da wata rahama, da wata jin kai, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qablu, Allah ya ce sai ya mance duk abin da yake ta roƙon Allah akai a baya, ma'ana sai ya ci gaba da hada-hadansa, kai ka ce bai taɓa rusuna yana roƙon Allah ba. Idan matsaloli suka addabi ɗan adam, ya shiga halin kakanikayi, Allah ya ce da arabbahu muniban ilaihi, sai kaga ya kama roƙon Allah yana mai kaskantar da kai zuwa ga Allah. Thumma idza kawwalahu ni'matan minhu, idan kuma Allah ya bashi wata ni'ima, ya canza mishi kuncin da yake ciki da wata ni'ima. Da damuwarsa ya ci jarabawa, akan jarabawa yake neman fatawa ya sauke alkur'ani, akan jarabawa yake bi a taya shi addu'a, akan jarabawa Allah ya ce to kuma sai ya ci jarabawa. Damuwarsa sai ta tashi daga cin jarabawa, sai ya dawo kuma damuwarsa ya samu aiki, yana roƙo a taya shi addu'a, Allah ya sa ya samu aiki, ya je neman aiki a waje kaza. Allah ya ce idan muka yaye wannan matsalar muka ba shi aiki, ya samu wadata, ya samu albashi, ya samu yadda yake so, to sai ya ce kuma bayi so a gaya ma 'ya'yansa yaya da su saka hijabi, bayi so matarsa ta saka hijabi, kar Allah ya ce mishi komai akan al'amuransa, abin da ya samu nan shi zai yi. Thumma idza kawwalahu ni'matan minhu, idan Allah ya bashi wata ni'ima daga wajensa, nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl, sai ya mance da duk abin da yake roƙon Allah zuwa gare shi, ma'ana sai ya manta duk irin gurfana da yayi da nacewa da yayi yake roƙon Allah zuwa ga bukatunsa. Wa ja'ala lillahi andadan, Allah ya ce har sai ya sanya ma Allah kishiyoyi, sai kaga wannan mutum har ya shiga harkan shirka da Allah. A suratu Yunus Allah ya ce
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa idza massal insana durru, idan cututtuka matsatsin rayuwa ya addabi dan adam, Allah ya ce da ana li jambihi ai ala jambihi, Allah ya ce sai kama roƙonmu yana kwance, au qa'idan yana zaune yana roƙonmu inji Allah, au qa'ima yana tsaye yana roƙonmu inji Allah. Duk lokacin da ɗan adam ya shiga halin kakanikayi yana kwance, in ya farka sai ya ce Allah ka yaye mini. Yana zaune akan benci ko a ƙasa in ya tuna sai ya ce Allah ka rufa mini asiri. Au qa'ima, Allah ya ce yana tafiya akan kafarsa in ya tuna abin da ya addabe shi sai ya roki Allah ya ce Allah ka yaye mini. Falamma kashafna anhu durrahu, Allah ya ce yayin da muka yaye mishi matsalolinsa, abin da suka addabe shi, marra, Allah ya ce sai ya shuɗe ya ci gaba da hada-hadansa, ka allam ya du'una ila durrin masa, Allah ya ce kai ka ce bai taɓa ɗaga hannu ya nemi alfarma a wajenmu ba. In ka ga yadda yake rayuwa, ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da addinin Allah. Allah ya ce kai sai ka ɗauka bai taɓa neman Wata biyan buƙata a wajen mu. Kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Allah ya ce haka nan aka kayatar wa mabarnata irin wannan mugun aiki da suke aikatawa. Ma'ana aiki ne da Allah bai so. Kuma jama'a, sunnar Allah ce, duk lokacin da ka shiga wata matsala sai ka tsaya da roƙon Allah, a taya ka addu'a, kana roƙon Allah akan wannan matsalar, to idan Allah ya yaye maka matsalar da ta addabe ka, idan ka koma ruwa ko ka yi watsi da abin da kake tsaye a kai kafin a yaye maka, Allah ya yi alkawarin zai turo matsalar da tafi wacce ta wuce girma ne. Jama'a mun fahimta? Shi yasa galibin mutane ba su rabuwa da matsaloli a cikin rayuwa. Duk lokacin da wani abu ya addabe ka, ya dame ka, sai ka koma azumin nafila, ka koma karatun alkur'ani, kai ne sadakoki, kai ne tashi kai kiyamun laili, ka koma kana ta neman biyan buƙata abin Allah. Da buƙatar ka ta biya, sai kai watsi da addini. Allah ya ce to nan gaba in za mu turo maka matsala, za mu turo yayar waccar matsalar ce. Jama'a mun fahimta? Ana so ka yi alaƙa da Allah a duk halin da ka samu kanka, alaƙa mai kyau. Allahn wadatarka ya zama kuma shine Allahn rashinka. Don baka da shi, kar ka canza yanayi wajen mu'amalarka da Allah. Kuma don kana da wadata, kar ka canza alaƙarka da Allah. Allahnka shine Allahnka a duk yanayin da ka samu kanka, ka bi Allahnka. Kana da wadata ko baka da wadata, wannan shine ɗai rabautuwa da Allah ya yi alkawarin zai rabautar da bawa. Amma duk wanda ke canzawa saboda yanayin da ya samu kansa, to ba zai samu kyakkyawan.